Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ƙasar Iran ta ƙara bugo jirgi guda uku na ƙasar Amurka a jiya nan kawai, ranar 3 ga wannan wata na Afrilu. Sannan kuma Faransa ta fara samun wasu hanyoyi da raka gyara alaƙanta da Iran, ta raka kubce ma ƙasar Amurka, da sauran labaruruwan da suke faruwa a wani yaƙi na Iran da Turawa maƙiyan addini. A jiya ranar 3 ga wannan wata na Afril, Iran ta ce ta bugi jirgin da ya yi kowane jirgi haɗari a yaƙin nan, wanda shine Amurka take barazana, F-35. Da bayan shi wani ɗan lokaci, da farko Amurka suka ce ƙarya ne, amma daga baya dole suka yarda, tunda daga baya har suka aika helicopter guda biyu don su nemo pilot kin cikin jirgin, matuƙin jirgin, wanda kuma Iran su ma wayannan helicopter kin guda biyu Iran ta buge su, kenan ta buge jirgi uku. Aka yi ta dogon bincike na cewa ina ne wannan sojin na Amurka da ya faɗo a cikin Iran yake. Iran nan da nan ta sa kuɗi kusan dolar na Amurka 60,000 na cewa duk wanda ya kamo musu wannan pilot kin da ran shi, za su ba shi wannan tukuicin. A labari wasu suka ce a yanzu dai kan magana da ake, sojin nan na jirgin yaƙin Amurka, wasu suka ce yana hannun 'yan Iran. Abu yana nan ya rikice, wanda mamakin da yanzu Turawa suke na cewa fa ƙasar China da Rasha da kanta sun zuba biliyarkan kuɗi don su yi radar wanda za ta riƙa bugugan wannan F-35 kin jirgin yaƙin Amurka, sun kasa, amma suka ce yanzu Iran ta fara bugo shi. Wannan kuma ba karo na farko ba ne. Abin da Turawa suka zo suka ce yana da kyau a yanzu su fara gaskanta maganan da Iran take cewa idan Iran ta hito ta ce musu ita fa ba kan lasa ba ce. Wani babban ɗan jaridan Faransa ya ce lokaci ne da ya kamata kenan su yarda da wannan abu na cewa Iran ba wasa ba ce. A zancen kuma yaƙe-yaƙe da wuta da ake yi, ƙasar Amurka ta hanyar Pakistan, yana ga Pakistan ne suke aiki da su don su shawarta na cewa a sasanta a daina wannan yaƙin. Sai ƙasar Amurka ta nemi na cewa Iran ta aje wutan kwana 2 don a je a sasanta. A lokacin sasantawan da ya yi, Iran sai ta aika ma Pakistan risala, ta ce su ba su wannan sakarcin, ba su wannan tattaunawan, su za su ci gaba da wutan su, tunda Trump suka ce mayaudari ne. A cikin kuma daren jiya 3 ga wannan watan, kamar yadda muka gani na cewa Iran da ta ce ba za ta tsaye da wuta ba, ta samu yanzu har cikin ma santar cikin tsakiyar Isra'ila tana kai wuta. Wani wuri da ake kiran shi Bnei Brak. A jiya nan bama-baman da Iran ta kai ya taɓa ma har mutane civil. Wai a yanzu ne ministan tsaro na Isra'ila wai suke hitawa suna kukan na cewa Iran tana bugan 'yan farar hula. Ku diba shekara 3 da ta yi, babu wanda bai gani ba yanda har yara ƙanana da mata da likitoci da asibitoci Isra'ila ta je tana ƙonawa. Wai yanzu su ne suke kuka na cewa ana bugan musu 'yan farar hula. Munafunci dai na duniya sai ƙara hucewa yake. Cikin munafuncin siyasa, ƙasar Faransa ta samu hanyoyi wanda take negotiating da Iran, take sasantawa don a saki tankarkin su, man su na energy. Bayan mun gani jiya da shekaran jiya faɗan maganganu ya farke tsakanin Trump da shugaban ƙasar Faransa, har muka ga kuma a wata hutawa da shi Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya ce system kin Iran system ne wanda a siyasance su Faransa ba su yarda da shi ba, suna da bambanci da yawa. Amma Macron ya ce a je a kai yaƙi a ƙasa bai taɓa kawo resulta ba, bai taɓa kawo natija ba. 'Yan Nijeriya, ku saurara daga Macron. A kai yaƙi, a kai sojawa a ƙasa, suka ce bai taɓa hidda ƙasa ba. Wannan daga bakin Macron. Ya ce a dalili mun gani abin da ya faru a Iraq, mun gani abin da ya faru a Afghanistan, mun gani abin da ya faru a Libya. Macron ya ce duka wa'innan yaƙiƙikan har yanzu bayan shekara fiye da 20 babu wani gyara da ƙasashen nan suka kawo. Kenan yana so ya ce yaƙin da ake a Iran shi ma ba wai ƙari ba kai ƙarhi ba ne zai sa a ci wannan yaƙin. Har muka gani Iran ta hito bayani ta ce yanzu kam Faransa da Spain, mun san da cewa Spain tun farkon abun ta ce bata kama ma yaƙi. To Faransa da Spain, Iran ta ce musu yanzu suna iya hucewa da ruwansu daga wajejen Hormuz kenan. Cikin sasantawa ne alamu suna hitawa. Akwai ƙasashen Europe yanzu suna kewaye ma ƙasar Amurka, suna bi ta baya tunda a ci gaba da yaƙin nan bata gyara su. A ƙarshe kuma da Trump ya ce za su je su yi change of regime, za su canza nizamin hukunci a Iran. Idan kuna tuni, akwai ɗiyar wan shi ko ɗiyar ƙanan shi, niece kin shi, wanda ta hito ta ce canjin da zai faru a na regime a Amurka ne, ba Iran ba. To canji ne mara kyau, tunda minista ko kuma sakataren yaƙi na Amurka Ya sa manya-manyan janaroli masu tafiya da Pentagon kusan guda shida ko fiye da haka ma duka sun yi resigning tunda ba su ra'ayin yin wannan yaƙin. Wannan tafiya ce mai haɗari na cewa yanzu zai zamanto Trump da shi da wannan yaron sakataren shi na yaƙi za su je su riƙa ɗaukan wasu matakai na mamaki. Ku diba ƙasa kamar Amurka, a ce wasu 'yan siyasa suna zuwa suna sa janaroli wanda sun yi shekara da shekaru cikin yaƙi suna sa su resigning, abu ne mai haɗari. Mu dai fatan da muke, Allah ya ƙara firgita maƙiyan addini da maƙiyan Iran a cikin wannan yaƙin, kuma Allah ya ɗaukaka Iran a bisan su, yadda fatan kuma su wa'annan Turawan su ci gaba da ƙiyama Amurka, tunda ci gaba da ƙiyama Amurka nan zai sa insha Allah babu yanda za ta yi. In Isra'il da Amurka suka ga su kaɗai ne a wannan yaƙin, dole ne za su jaye. Kenan mu ci gaba da addu'a dan Allah ya ba Iran nasara, dan Allah ya kawo ƙarshen insha Allah wannan yaƙin wanda baya amfana kowa sai dai kawai su a maƙiyan addini nan. Ƙarshen labaranmu cikin gaugawa kenan, sai mu haɗu da ku da ƙarin labari. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.